Kajin garin, zabin garin, ƙwan garin, gadajen garin, kwanan garin, menene garin gaba ki ɗaya wannan na Allah ne, tunda Allah ya yaƙi. Shi ya fasa su. To tunda Allah ne ya yaƙi, to sai mu ce to Allah nawa za ka biya mu mu haɗa ma kayanka? Dan Allah. Shin wannan bai fi wahala ba daga ƙirga kuɗi? Ba kwa tare da ni. Shi abin ne in kaman bai muku daɗi ba. Eh? Wancan wanda za je tunda in shanu ne za a kora su sai da guje-guje. In raƙuma za a kora su sai an yi guje-guje. Tattara buhuna da menene sai an yi guje-guje. Wane ne sai an yi guje-guje gaba ɗaya dakarun Allah kuwa sai dai ci aljihun shi yau. Ko abinci ba za a yi musu to ba ki ba abincin garin a ce to shikenan, amma dai na Allah na manzon Allah in ya ce to yanzu abincin nan da aka dafa ba yadda za a yi da shi duk ku ci. Shugaban wanda Allah ya ɗora wa alƙasimu shi ne yake da ikon ɗauka kaza, amma ba ya ɗauki wani abu ba mu a matsayin zai biya mu ba. Don haka fai'un aka je aka samu irin wannan gari, wannan dukiya ce ta gwamnati. Gabaki ɗaya in misali ana ce dukiya ce ta masallaci. Ba wanda ke da haƙƙi a ciki. Allahumma irin ta wancan aikin haƙƙi mutum ne aiki ne ba mai yin sa eh kaza. Ai kaga ko Abubakar da Umar zama aka yi a cikin wanda aka duba nawa za a bashi daina zuwa kasuwa. Nawa za a bashi daina zuwa kasuwa. Aka duba aka ƙididdiga aka ƙididdiga aka ɗauka a bashi. Da ya zo mutuwa ma sai ce kai jama'a, aikin nan ya kamata na yi shi kyauta. Da ka a yi gwanjan kayana duka a karya su. An sayar da shi a zuba su a asusun gwamnati madadin abin da na ci musu. Aikin da na yi Allah ya bani ladan. To amma sunna ba a binciken irin wannan, ba a ƙaƙulo irin wannan, ba a menene irin wannan ce a'a. A ce dai akwai sunnan ɗinki, akwai sunnan abinci, akwai sunnan wani ba laifi kana da abinci na kana da ci abunka. Kana da kuɗi za ka yi ɗinki ɗinki da kuɗinka, wannan ba matsala. Amma ba ka da shi ba za ka ce za ka ɗebi na jama'a kai. To shi ne dai fi qismal fai. Qultu ara'aita al-khumus. Ba ni labarin khumusi. Wato 1/5 kenan. Duk inda aka yi faɗa an kasa dukiya biyar, gwamnati na da 1/5. Kaifa yuqsam? Wa hal sami'ta min malikin fihi shay'a? Ko ka jiyo wani abu a wannan daga Maliku? Qala qala Maliku rahimahullah. Alfai'u ka san bai yi magana shi ba, an san an fassara, wal khumsu sawa. Ba su da bambanci. Yuj'alani fi baitil mali. Wannan ana sa su a cikin asusun gwamnati. Asusun gwamnati kaga sai dai aikin ƙasa da su. Qala wa balagani amman athiqu bihi. Labari ya same ni daga wanda na gamsu da shi anna malikan qala wa yu'til Imamu aqraba rasulillahi. Tunda kaga da ɗan nisa annabi zai bawa la shugaban ƙasa shine al-imam khalifa zai bawa dangin annabi, family ɗin manzon Allah. Saboda family ɗin manzon Allah har annabi ya mutu ina ce yan uwana, yan uwana, ba na neman ku taimako amma ku kula min da yan uwana. Ba na neman komai a hannunku ba, a'a, ni dai son yan uwana. To shine aka ware tun da yan uwan manzon Allah daban ne, family ɗin gidan gabaki ɗaya ma hatta an hana masa cin sadaka, ba sa cin sadaka. Za a raba zakka ko an samu talaka a cikinsu ba shi zakka. Kamar yaushe ne muke magana da malam da ke to ko da ga kaddarawa buƙata ta taso masa ko ta taso ba a ba wa ɗan gidan manzon Allah wanda suka bullo a familin su sadaka.
Ba sa ci. To don haka nan gwamnati sai a ɗebi wani abu daga gwamnati, halifa ya duba irin yadda annabi ke riƙe da su, sai i ba su irin wannan abu daidai gwargwado, daidai samu, daidai rabo. Alama yara wa yajtahidu. Wannan ƙofa ce wacce take a buɗe take yadda yake gani ya dace. Tunda dai tabbas ba za a sa shugaban ƙasa ba sai mai hankali. Ba a sa wujigari wujigari. Wa amma jizyatul ardi, kaga dukiya wajen dukiya biyu kenan, ta uku jizyan ƙasa. Idan aka kama ƙasa da yaƙi, to gonakan ainihin fadamomin dazuzzukan, wannan daji na Allah ne, dole na manzon Allah ne daji. To ya za a yi da arzikin ƙasan, jizyoyi daga ƙasan? To shi kenan sai a ce a wannan ma jizya ce ma tukuna, na ɗauka haraji na koma. Jizya waɗanda aka zauna da su ba za a yi faɗa da su ba, amma madadin za su dinga ba da kaza. To idan suka ba da kaza ɗin nan, wannan dukiyan da aka karɓo ta wanda ya karɓo ne? Ba ku ji ba. Ba tashi ba ce ba. Iyakaci shi a biya shi. To irinsa ne ake ce wal amiluna alaiha. Zai bi diddigi je ya karɓo. To nan ne ake ce ba a cin hanci. Ba zai yiwu ba kana aikin Allah wani ya baka kyauta. Idan kana son ka karɓi kyauta, to ka ajiye aikin Allah. Sai ka koma gida, mai baka kyauta zai baka gida. Amma ba aikin albarka Ibn al-Lutubiyya ba da yake tattaro zakka, ya tattaro zakka ne, harajoji ne ya taro him ya kawo. Ya ce wa ya Rasulullah, ga gaskiya. Ga ya Rasulullah, wannan shine naku haƙƙin gwamnati. Sai ga ɗan wani kaɗan a gefe yake wannan kuma bani suka yi. Wannan abu ya ɗaga annabi ne. Ya ɗaga wa annabi zuciya, ya fusata akan haka, ya kawo mutanen gari a wurin. Yace don me in aiki mutum ya je ya ce wannan naku ne, wannan kuma an min an bani kyautan shi? Me yasa mutum ba zai zauna gidan uban shi da uwar shi ba? Ya jira za a kawo masa. In an kawo masa wannan shi kenan, ya ajiye aikinmu ya koma gida, a kawo a bashi musanna shi. Ban ji ba? To, sana taliki ne. Saboda haka nan kaga irin wannan abu shi yanzu kaga an gina misali a ce ga makaranta. Sai kenan wani ya zo sai ya kalle ce kai amma fa kuna ƙoƙari, hatta abokinka zai iya zuwa ce ni kaga yanzu ba zan iya koyarwa da kake, wallahi kana shan wahala. Wallahi kaga tare muka yi karatu, amma kai da yake bawan Allah ne ka kama wannan aiki, ni kan ba zan iya yi ba. Ga kuɗin ƴaƴana, gashi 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 gashi, ƴaƴana suna nan saboda ka, amma kai in gudu 50,000. Wannan haramun ne. To idan sana ke ce don me mutum ba zai zauna gidan uwar shi da uban shi ba ya ga za a kawo masa wannan abu? Abokin naka ya kama ka gida.
Malam, shi ne karantarwa ko shugaba? Shi ne karantarwa ko shugaba?
Ba shugaba shi shugaba to ai shi kamfanin shugaba ne, kamfanin sa ne. In shugaba ne shi ma shugaban haka, in dai makarantar ba tashi ba ta shugaba ne. Na ɗashi shugabanci aka yi. Akwai makaranta kamfanin ka ne, rumfarka ne, ko nawa aka baka rumfarka, wannan wani abu ne. Ɗan kasuwa ne kai. Amma in kana da shugaban wanda ya ɗora ka, to ba zai bai halatta. Mana ba dole ne muka bar islamiyya ko ya zauna ci gashin kansa ba. Idan aka muka haɗa ba za mu iya yiwa wannan zamani. Don dole sai muna da soja da ɗan sanda, za a kulle, za a ɗaure.
Ina da tambayar wani. Misali sai shugaban makaranta. Hanyar ta. Shi wannan yau makaranta.
Makaranta haka ba, ba shugaba haka ba.
Eh, amma kamar misali, shi wanda ya yi wannan misali, shi ma yana son ne makarantar ta bashi scholarship, wato san da shi.
Shi
Shi makarantar, hukumar makarantar ta san da shi.
Idan ya ɗauki magana ya ga yanzu kaman abin da ake asibiti, misali ga asibiti muna da shi. To shi kenan, sai kana son ka taimaki wannan asibiti, ma'aikatan za ka samu? Ba ni za ka samu. Tunda ni na kafa, ni na san da gona duk abin da ke ƙarshe nawa ne. A yanzu kafin in mutu, to ni za ka samu ba su ba. In ka ɗauko ka ce to gashi, to gashi, to gashi, to gashi wannan, to shi kenan sai a haɗa wannan tunda ni na buɗe kaman kan rijistar ma sunanta kamfani.
Da ina magana ce akawun ɗin makaranta ya zuba ba
Eh, shi kenan, wannan ba ruwan ma'aikata, ba ruwan shugaba a ciki. Na ciyaman ne, na darakto ne, na wane ne wanda mallakan abun ke hannun shi. In babu shi ya san inda zai je nemo. To haka.
Na samu ya raba malamai na kuɗi a makaranta.
Hmm?
Ya raba malamai na kuɗi a makaranta a faɗa da shi.
Wanne irin faɗa? Ai hana shi za ka yi kawai. Na ma faɗa ko me isa kuke son kalma amfani da wannan kalmar faɗa? Ku dinga iya magana. Maganan faɗa mai faɗa da kaza ba. Kamar misali ne a ce maka ai yanzu akwai, bari in faɗa muku wani gazo da kuke ba ku lura da shi ba. Yara yanzu sai su ƙi zuwa makaranta ran Litinin sai ƙarfe 4. Idan ka je suka ce me isa ba ku zo ba, sai mun je makarantar boko. To idan kai mahaukaci ne sai ka tafi kana cewa yara ba sa zuwa makaranta, sun tafi makarantar boko. To tunda makarantar boko za ka bari in maka duk tsiya. Daga nan ta tabbata kai ɗan Boko Haram ne. Me yasa ba ku kula ne? Ce a makaranta ba maganan ba a kafa makaranta ba zuwa ƙarfe 4, an yi ta ne ƙarfe 1. Maganan kana wata makaranta ko baka wata makaranta wannan bai shafe ni ba. Fom na kawo. Ga sharuɗa, za a fara karatu ƙarfe ranar Lahadi ƙarfe 1:30. Wanda bai zo ƙarfe 1:30 ba ya ƙure, ya cancanci ladabi. Ranar Litinin ba zai za a zo makaranta ƙarfe 2 daidai har zuwa Laraba ƙarfe 2 daidai ake fara zuwa. Wanda bai zo ƙarfe 2 ba ya cancanci ladabi. To me in tare ka aliti ka ce ka je makarantar boko? Shi wannan kai ta shafa. Saboda da wannan ne mutane yanzu suke nema su liƙawa ɗan islamiyya ɗan Boko Haram ne. In ka ce ban yadda ba makarantar boko ɗin me ce o shi ma ɗan boko ɗin ya samu idan baka zo ba ya ce maka islamiyyan me. Sau da don menene kowane abu ba shi Bahaushe, Allah ya Bahaushe mugu kai ƙabila Bahaushe. Ƙabila ta ce wannan, ba ina maganan Hausa da Fulatanci ne ba. Duk wata mugunta inda za a jefa ka a bakanta ka, to sun san yadda su goga ma. Da zarar ƙarfe 2 ba 2:30 yara ba su ba ce ka gani saboda suna zuwa makarantar boko, kaga baya son boko. Yaran ma kansu in suka je ta da je makarantar boko malamin duka. Ce a'a, ku zauna da iyaye. In iyayen za su yi makaranta mun yi la'akari da dukkan komai. Ko makarantar boko akwai 'yan safe, akwai 'yan yamma. Musamman makarantun da suke ba su da fili da yawa. Kai komo inda muka yi karatu mu a Kano, muna da safe muna da yamma. Ɗan safe bai cin lokacin ɗan yamma, ɗan yamma bai cin lokacin safe. An riga an raba daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Kawai don kana son kai min sharri sai kai min haka. Kuma malamai ba ku lura, dole ku lura da wannan cewa ba haka muka yi ba. To saboda kanan mutum ya kawo ma kayan kyauta makarantar ka ce to shikenan, to duk wanda ya zo yana raba malamai kayan za a faɗa ce nan me wannan irin faɗa ce. Alhaji, daga yau kar ka sake haka kawai. Idan kana son ka ba su kuɗi ban hana ma ba, ɗauki su gida ka ba su.
In kuma a'a, makarantan kake so ka kyautatawa ta ɗaukaka, to ɗauko kuɗin makaranta, ba sai lallai akawun ba, da akawun da babu akawun ni na kafa ta, na fi ƙarfin akawun. Allah ji kan Makarfi. Ko kuma Allah ya tsare shi. Allah ya tsare shi yana raye. A gaban Adam ya ce lokacin da ya ce to ga wannan gida malam zai yi amfani, ya ce zai yi. Muka je muka kalla, ce to in zai yi amfani zai ba wa makaranta, zai ba wa abun da shi. Sai ce to shi kenan. Ina da na ce a makaranta ta karce, to mu je gobe sai a sa rana mu zauna mu haɗu da shi. Muna zuwa ba ainihin abin da zai ce to malam wani gida ne, tsakani da Allah gidan nan na mallake shi tun kafin shiga siyasa. Kuma gidan nan tsoho ne, ba a siyasa na same shi ba. Na same shi kuɗi na ne sami wanda na aikin gwamnati. Har na sai gidan. Ga shi nan fi sabilillah. Sai na ce to wanne suna kake so a rubuta? Sai na ce a rubuta masa Taɗabi. Sai ya ce jigo Allah ya ji kansa ya mutu ko? Ina nan to Allah ya tsare shi. Ina son zai ji wannan karatun. Sai ya ce a malam ka san sunanka. Saboda yana tunanin rigingimu da ake a makarantu. An sa sunanka malam. Ya na ce Adam ba haka ya ce ba. Da Adam muka ce. Ya ce a sa sunanka, na ce a'a. Shi kenan sai na kawo wasa ce ai masallacin da asibitin da menene gaba ɗaya kayana ne. In na ga dama na tashi tafiya Garko sai in sayar da su in tafi Garko da kuɗi. Aka fashe da dariya. In na ga dama tashi tafiya duk ba wanda ya isa ya ce min kaza a cikin kayan. Ni na taro, ni aka gani aka ba. Saboda kanan na fi ƙarfin ni ka ce sai an kai kuɗi banki sannan kaza kaza. In dai kuɗi ne kana bani ɗauko ka bani. In ka ga kai ya fi ma sauƙi ta banki ka tura, ka tura ta banki. Bankin ma ba sai na ce na abun nan ba, bankin da nake so nan za ka tura ka ɗauko ka mun kuɗi. In ka ga dama ka ɗauko hannu da hannu ka bani. To haka. Ba magana inda ake taka tsantsan ake wannan, to shine za ce sai an kai su ta banki, in ba ta banki ba kila da suka shigo hannunsa ya da ko na ce to na cinye. Sai kai kake min aiki? Ba kwamiti ne ya kafa ba, ba menene ya kafa ba, haka aka kafa abun nan ɗaya kaɗan kaɗan har kai inda ya kai. Hasali ma ko ne ya zo ko an ce zuwa ce ba zai zuwa ba sai ya damƙa mishi a ga shi malam dan Allah a sashi inda ya dace. Ka karɓa har na ce ba wani kuɗi mutane suna shakkace malam a bashi ka da maka ba ni na ce ka bashi ba. Ko wanda da suna ba da taimako albashi wa masallacin, akwai kuɗi da ake ba wa masallatai. Na ce duk wanda kuka samu a nan ku bashi. In kuka ga masinja na goge na leburori suna haƙe-haƙe ku ɗauka ku bashi, ku ɗauki ɗan ciki ku bashi, ku ce ga kuɗin masallaci. Malam baya nan, na ce ku bashi. Dan yara na ina da tabbat da su ba sa cin kuɗi. Ba sa cin kuɗin masallaci. In dai ka ce wannan na masallaci ne ba sa ci. To haka ina muke? Ana maganan jizya ko? To saboda haka nan jiya in aka ce ake ce to in kana aiki za ka yi aiki don Allah to ka tsaya. In wannan aiki ba za ka yi ba za ka yi ba sai a yi tsada tunda an kashe maka ayyuka, to na za a dinga biyan ka ake, amma ba a ce ga na masallaci ga naka, ga na masallaci ga na islamiyya. Islamiyya ka ce Ibrahim, to shikenan in ya zo ce to ga wasu kuɗi zakka nake so in cire. Ina son makaranta ga gaje to gashi. Ya ɗauko ya baka, kaga makaranta ce to an ba ku kuɗi gashi zan raba muku. Amma ba shi raba da kanshi ba. In ya raba da kanshi makarantar ta koma tashi ba taka bace. Saboda kana yana so ai komai ya zama na abin da mai yasa wani da ya tashi zai mana abin da abin ce yi kan Allah.
Kan yaushe kuma haka girma? Aka tashi za a yi kwana, aka ce to a faɗa kuɗin, a sa kuɗi kaza kaza. Yaran nan masu kwana a dinga sai musu abinci. Aka ce to shikenan. Wani ya miƙe ce na ba da buhu 10 na shinkafa. Kaga me yake so a yi? A daina tara kuɗin. Saboda haka don ta daga nan kuma makaranta duk iyayen yara, wannan shine shugaban makaranta, wannan shine mai taimako, wannan shine kashin baya. Sai na ce masa a'a, riƙe shinkafarka. Su wa'annan ɗin kira su gidanka ka ba su shinkafar su kawo. Je ka raba musu. Ka je ka raba musu ka kawo. Kana zaune fa yaran za su ƙwace abu a hannunka. Ka waye gari kana lilo. Eh? Ba malam. Ba nan abin nan gurgudu ne na san ɗan wani abu kuma na daɗa sani a kullum ka zauna da Bahaushe sai ka samu ƙari. Amma dama in ka zauna da shi ka shirya zai cuce ka ya santa.
Wannan kuma shi ne ya ba makaranta kaza kuma a bayyana jama'a kowa da malamai ya ba su.
Shugabanni ne shashashu. Shugabanni ne ba ku da shugabanni. Shugaban ne sai mu ce a idan za ka ba wa makaranta kaza, mu za ka samu ka same mu ka ce an ba wa makaranta kaza, ga malamai an ba su kaza, mu mu karɓi dukiyar mu raba musu a matsayin mu ne shugabanni. Ai ba za a yi maka hawan ƙawara abun nan ba. Mu ne shugabanni ko ba yadda da shugabancin mu ba, ni ne ciyaman, ga wane nan ni za ka ɗauko ka bawa, gashi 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 gashi, in na ci ne ba sai ka ce na ci ba ku cire ni. Dan haza wani abu ne wanda ya shiga zai gane. Ma yanzu baka sani ba to za ka sani. In dai wannan kwana kwana ne ba dai kana raye ba, wallahi ma tsaro ne za ka gani. Fa innahu la ilma li biha. A can ya ce wa ya'lamul Imamu aqarba rasulillahi. Eh, lallai Imamu shi kuma ba ma sai an yi magana ba. Dole halifa ya san iyalan gidan annabi. Ya san ƙabila annabi, family ɗinsu. Alama yara ya raba akan idan wa yastahidu. Wa amma jizyatul ardi, amma jizyan ƙasa to ta fi kama da haraji wannan. Fa innahu la ilma li biha. Yace to ni ban san kan wannan ba. Wala adari kaifa kana yasna'u fiha. Illa anna Umar, ni dai na san Umaru radiyallahu anhu aqarra al-arda, ya karɓe ƙasa, ya tabbatar da ƙasa wa gwamnati. Duk ƙasan da aka ci da yaƙi kayan ƙasan shine na mayaƙa, amma ƙasar ta gwamnati ce. Falam yuqassimha, saboda idan aka raba wa ƙasa wa sojoji to ina talaka za su rayu? Ba inda talaka za su rayu. Saboda kanan talaka zai damu, wata rana ka tashi daga nan ka koma wuri kaza ka zauna ƙarƙashin gwamnati kake, wata rana ku ruga ku je can yana da daɗi ku zauna a wurin, wata rana kun ji ciyawa ta bayyana a wuri kaza ku koma can, a'a duwatsu suka bayyana a wuri kaza ku koma can ku yi zaman ku, ƙasan ku ce. To don haka ba a ce ƙasa ta wani ce.
Abin da son fahimta. Shin ainihin falalar ƙasar ko da abubuwa kamar misali an ci gari.
In an ci gari shine kayan garin a wannan magana na mayaƙa
Mayaƙa ne. Amma filin ƙasan.
Amma filin fulototin ƙasan da gidajen ƙasan da gonakan ƙasan da rafukan ƙasan da dausayin ƙasan kaf da gwamnati ne. Menene kuke ce masa fadamomin ƙasan duka na gwamnati ne. Ba wani mai fadama.
Amma ƙasan da aka raba shi misali sai aka ba wani gona.
Ciwa.
Shi misali daga cikin gwamnati ta ɗauka ta ba wani.
A to ai ta karɓe wani abu.
An tun da inda gwamnati ce, kai ne misali aka ce maka kana kula da kayan masallacin nan, sai wani zo ce zai ɗauki buta, sai ka bashi, amma sai aka yi ce maka zan biya 50,000 a bani buta. Ana sai da buta 1,000. Ba sai ka ce kawo ba. Kaga in akwai ɗa'a za a tuce ka mai isa Alaji shugaban ciyaman ya ɗauki buta ya ba wani. Da ma za ka da wani dalili ma za ka tambaya? Saboda na ga abun da na gani ne. Gari ba fa akwai wanda za ka ɗauki buta ka bashi, ƙarshen ta zai zo muku da ƙarshen ta mota ma zai zo muku da ita. Kai ka san inda kayan ka ke tsada, kai ka san kai shugaba, kai ka san inda abu ke tafiya, kai ka san inda abu zai gudana. Amma ba za ce mutanen gari ne ba, mutanen kuma wuri kowanne yana da bakin magana, bai da bakin magana. Wata rana in kai ne shugaba, wata rana ba kai ne ba. A ran da ka mutu shi kenan wani kuma zai ɗora. Na gwamnati ne ko na mai islamiyya, amma duk zai zama ɗaya dai maganar ta fito fili.
Na gwamnati misali da shi sai na wanda ya tabbatar da da yan baya.
Eh. Ai kaga sayarwa, eh, kaga ina da ikon sayarwa shi. Ai ga kwatas ba kwatas ɗin ya ce sayar musu, wannan ya sayar musu ya karɓi wani abu. Ba kyauta ba su ba. Bai ba su wani kyauta, bai ba wani ba. Da ya sayar musu kuɗin ya zo ya zuba su an yi aiki da su. Sayar musu yayi. To da ba kyauta ya ba su ba za a ce ‘yan ƙasa kuwa sai an ba shi. Sayar musu aka yi. Kuma sannan ko da wanda ya fi cancantan sai ana wanda yake riƙe da abu, wanda yake kusa da abu. Ba kamar wani abu mai kamata shufa shufa ba. Wanda ya fi cancanta da wannan sai ai ba kamar wanda aka gina aka ba shi ya yana zaune a ciki. An tashi sayarwa an sayar masa, ba kyauta aka ba shi. Ba a ware wasu mutane a ƙasa an musu kyauta ba a ƙa'idan ƙa'ida da aka bi.
Za su biyo baya su kuma ba su da misali.
Eh?
Wanda za su biyo baya su.
Ai su ma akwai. Tunda kullum gida fa ƙara gina gidaje ake. Yadda aka sarrafa nan ƙarshen ta an gina sababbi kuma. Ba dole ne a bashe dinga biyan dama can da niyyan a sayar musu ne aka yi galiba ne. Sai dai ba zai iya biya taka kai tsaye ba. Fa innahu la ilma li biha. Ba ka gani duk wani gwamnan da ya zo sai ya yi kwatas ɗinsa? Ba gwamnan garin da ka bullo ba sai ka ji ba ana kiran kwatas ɗin da sunan shi. Kamar misalin kaga ai tsohon wuri ne Kundila, duk ba an sayarwa da mutane wurin ba. To muna ga har Shagari ma akwai Shagari kwatas. To ai kaga wa'annan duk aikin gwamnati, kaga yanzu duk aka an sayar da su, to wannan shi kuma mai zuwa fa. Ai ƙarshen ta kaga ya kamata ma an samu Bayarabe kwatas. Shi ma an tashi za a sayarwa da mutane, kullum ci gaba ake nema ai. Daji ne wannan ba za a ko dajin kansa ana sayarwa ai, amma za a sayar maka yadda za ka raya. Ba wai ba a sayarwa ba kwata-kwata, za a iya duk da irin wani nau'in sayarwa ne za a baka, za ka iya gyarawa, za a baka sai a yanka maka hekta kaza. Yana rayen kana neman ƙari ma a sake ƙara maka hekta kaza, kai ta yi. Tunda al'umma na fa'idanta kana, amma kana da hekta kaza, hekta 1,000, amma ba a noma su, ba a gyarawa, a za a yi rubokin ɗin wurin a musulunci. Komai certificate ɗinka ba certificate. Don da wanda suka taso su kuma ina za su noma? Iya noman ka noma, in daga nan za ka noma har zuwa Lagos noma, ai kaga amfani zai dawo mutane. Me son ɗiba kaɗan ya je ya ɗiba, a bashi biya shi kenan. A karɓa ai wannan an yi shi misalin ka ɗauko Askari ga yadda ake rabon ƙasa da yadda ake rabon mawatu, ba su ne ake ce musu mawatu ba. A karɓa rasulillahi ala ma yara wa yajtahidu. Wa amma jizyatul ardi fa innahu la ilma li biha. Wala adari kaifa kana yasna'u fiha illa anna Umar aqarra al-arda.
Falam yuqassimha bainan nasi alladhi iftatahuha. Wa kanat ara annahu law nazala hadha bi ahadin sa'ala ahla dhalika albalad. Inda wani abu zai samu wannan, law nazala hadha bi ahadin sa'ala ahla albaladi, sai ya tambayi yan garin da dhalika albaladi wa ahlul ilmi, da ma abota sani, wal amana, kaifa kana al'amru fihi. Duk za a ji. Fa in wajada ilman yashfihi wa illa ijtahada, shi sarkin kenan ko gwamnan ko menene, sai ijtihadi fi dhalika huwa wa man hadarahu min al-muslimin. Ya ishi. Aka ɗauko za a yi maganan 'yan shi'an ɗaya bayan ɗaya, sai ce muqaddimatul fasli thani, shi wancan fasalin kenan. Eh, shimfiɗa sai ita ce matashiyar naku babu. To, ƙalar rafidiyu, kaga nan duk maganan da za ta zo a gaba ta ɗan shi'an ne ko da ce ƙalar rafidi, duk maganar da ta so a gaba ta ɗan shi'an ne. Abin da shi wancan wanda ake waraddi, innahu lamma ammatil baliyatu bi mautin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da masifa ta gane ta dalilin mutuwan annabi. Haka ga da annabi Muhammad ya mutu an ruɗe gayan ruɗewa. Wai magana ce ta shirme-shirme, amma kuma a ma'ana gaske-gaske na ce domin da zai ce lokacin da aka kashe Murtala hankali har rikici, mutane sun ruɗe, an yi kaza, an yi kaza, ko kuma mu a ce mutuwa Bakar Gumi an ruɗe. To lokacin da aka ce maka annabi ya mutu, ai ka ga ruɗewar da za a yi ta ninka wannan. Baliya kenan, lamma ammatil baliya, lokacin da bala'i ya game ta dalilin mutuwan annabin nan, waqtalafan nasu ba'da. Wannan magana waye? Yawwa, saboda zaka je magana wani wurin da daɗi daɗi, wani wurin babu daɗi daɗi. To a ƙa'ida kafin a yi raddin abu sai an shimfiɗa maganar mutane. Waqtalafan nasu ba'da wa ta'addadat al-ara, aka samu ra'ayoyi daban-daban. Wa bihasabi ta'addudi ahwa'ihim, daidai da yawan son ransu. Fa ba'dhum, wasu daga cikin mutane, talaba al'amra li nafsihi, sai ya tashi yana neman shugabanci wa kansa, shine al'amur. Ya tashi yana ta kamfen a yi sai a daɗa shi bigairi haƙƙi. Da ko ya tashi yana wannan harkan har ya samu nasara, wa baya ahu aktharun nasi talaban lidunya. Kaga wannan akwai wanda ke suka ko akwai wanda ya waƙaƙe, amma sai dai malamin ya zo zai warware mana. Kamar tara Umar bin Sa'ad, ma'ana da yana batun da kaga ai daga baya yi magana, sai ya ɗauko wata kissa sai ya kwatanta da wannan. Kaman a ce maka mukan cewa wani abu ɗalibai sun san shi rabtu. Idan an karanta aya sai ka rabbata ta, kaga ta yi daidai da ƙariyan mu ta kaza, ta yi daidai da matsalar mu ta kaza. Wannan aya kaga ta yi daidai da matsalar mu ta kaza, kaga wannan aya ta daidai da lokacin da wani ya turje aka yi masa kaza ko. To shine, to dai ɗauko wancan magana ya yi magana ya gama, kaga wancan wa'inda yake gama da magana da su ba su san wancan ba, sai ya ɗauko wata mas'ala da suka sani zai kwatanta musu misali da ita. Ina fata kun gane. Tun da dama amfanin tashbihi kenan, ka kawo abu garibi, to in mutane ba su gane ba sai ka ɗauko wata matsala da suka sani sai suka kwatanta musu da shi, shi kenan sai ka ga sun gane wancan na bayan. To.
Sai ya ɗauko wani abu da maganar kisan Husaini. Husaini jikan annabin nan. Aka ga tsakanin su shekaru nawa? Yawa. Kaga kashe Husaini lokacin annabi, bayan aka yi Abubakar, aka yi Umaru, aka yi Usmanu, aka yi Aliyu, da dogon lokaci ma har aka yi Hassan. A ƙarshe bayan wa'annan duka aka zo aka yi maganar ƙadiyyar Husaini, sai ya kawo waccan wannan ƙadiyya ta auku zamanin annabi ta yi daidai da wannan ƙadiyya ta Husaini. Na fata kun gane. Yace kamaktara Umar bin Sa'ad. Akwai wani mutum, wani sarki ko komanda Umar dan Sa'ad, Malikur Rai. Ayyama yasirihi, lokacin tafiyansa, lima khuyyira bainahu wa baina qatl al-Husayn. Yasirihi naku mu muna da guda da naku ayyama kathi ayyaman kathiratan ku yasiratan. Yawwa, ba haka yake ba, an yi ta hakikinsa. Gaskiya dai wannan shine nuna bi na bi na hakika a ainihin abin shine malikun rai ko ayyaman yasiruhu lima yasiruhu lima khuyyira bainahu. Shi wannan sarkin kenan, sunansa Amru ko Umaru. Kaga bainahu wa baina qatlil Husaini. Kaga haka sarki kenan, halifa ne ko gwamna ne ya bashi zaɓi tsakanin ko dai ya kashe Husaini, ga Husaini nan ya taso daga Makka zai shiga Iraki, wa imma ya kashe Husaini wa imma a sauke shi daga shugabancinsa. An gane? Sai ya ɗauko wannan ƙadiyan kun san wanda inda yake tashbihinta da wancan zamanin da wannan. Kaga ai kaga ƙarshen ta ƙarya ce ƙunshi cikin ƙarya, kuma aka haɗa da hukuncin ƙarya. Amma dai ba a warware ba yanzu, da haka za ku bi ta ko da ba ta da daɗi. Ma'a ilmihi, tare da shi Umar ɗin nan ya sani sarai bi anna man qatalahu, wanda ya kashe Husaini, finnari. To haka shi ma wancan ɗin, wanda duk ibi wancan wanda ya naɗa kansa ɗin nan yana cikin wuta. Tashbihin ba ya bayyana ba. Wannan za ka ce sai a ce tashbihi ne tamsili ko abu ne ashiya'a ne da yawa aka kamanta su da ashiya'a muta masu yawa. Kaga wajen shabahi sai ya zama ma'khuzun min muta'addidi. Wa ikhbaruhu bidhalika fi shi'rihi, ma shi da kansa shi wannan Umar, sarki Umar ɗin nan ya faɗi da kansa fi shi'rihi haifi ya qulu fa to ai naka ne mai namba, inda wani babu lamba. Saboda kanan wa'inda ba su da shi, in ba abu ne ya rikice ba, shikenan kai sai ka je ka ci iliminka a lambanka. Haifu ya qulu huwa Allahu ma hu ko fa wallahi ma adari wa inni la sadiqun ufakkiru fi amri ala khataraini a atruku mulka rayyi warrayyu manbati am asbaha ko am asbaha ma'thuman ma'thuman bi qatl Husaini wa fi qatlihi an-nar allati laysa dunaha hijabun wa mulku ar-rayyi qurratu aini. Kaga inda ke ɓata wancan halifan cewar dama an taɓa yi kamar yadda aka yi a wannan ƙarshe-ƙarshe. Ya haɗa dai yadda zai zagi wancan halifan da yake cewa ya naɗa kansa, wanda ya ƙala masa ya naɗa kansa, an bi shi. Ina fata kun gane. Baitocin yanzu ya rage wannan baitoci ko ba a fassara su ba babu damuwa. Amma dai za a fassara. Amma fassaran ba ita ce gaya ba, fahimtar abin da ke ciki. Sai dai za a ce a fahimci abin da ke cikin ba zai gano ba ba gane ma'anansu ba. Yace fa wallahi ya daɗa fito da maganan ma tunda ya ce kamar tara Umar bin Sa'ad. Yace ce fa wallahi ma adari. Lokacin da umarni sakula ta zo masa ga abin da ake nema yayi.
Ya kashe Husaini. Ya ce to wallahi ban sani. Wa inni la sadiqun, ina da gaskiya. Wa inni la sadiqun, ina da gaskiya. Ufakkiru fi amri, ina tunani a lamarina. Ala khatarain. A atruku mulkan Rayyi, tunda in bai kashe Husaini ba za a tuɓe shi. To in bar mulkin Rayyi, war Rayyu manbati. Rai kuwa garinmu ne. Kaga in an ce ɗan sarki ne nan ya tsiro cikin mulki, ya girma cikin mulki, kakanninsa wane ɗinsa suke mulkin garin, aka ce in ma ka sauka wa in ma ka kashe Husaini gashi nan. Me? Shi ne ai mani haka na ce, mambati na ce ko? To maniyati buri na ne. Guda biyu ne. Kaga atrukul mulkar rayi war rayi kuwa maniyati. Am asbaha ma'suman, ko in wayi gari mai zunubi. Kaga in yana ko dai ya bar rayu, to kuma rayun nan fa yana ga ba zai iya barin rayu ba. Ita yake targeting kuma gashi ya same ta. To ko kuma ya saba wa Allah, kaga ya ci gaba da mulkin sa ma'suman bi qatl Husaini. Wa fi qatlihi nar, kisan Husainu akwai wuta. Allati laysa dunaha hijab, wanda babu shamaki a tsakaninta. Wa mulkun rayu, sarautar rayu kuwa a qurratu aini. To haka yake wannan sarki yayi. To yana kwatanta wancan abin nan din menene ma ne wa talafa nasu fihi wa ta'addat al-arab bi hasabi fa ba'dhum, shine wanda yake tashbihin sa ko wancan shine mushabbahun ɗin ko na farko, na biyu na wannan shine mushabbahun bihi. To wajhu shabahi kuwa dole ya zama ma'khuzun min awjuhin muta'addidati. Inda kada mu tafi da nisa, mu bar wasu a waje. Qurratu aini. Kin su kaga an ɗora magana kenan. Daga ina wa akan wanne aka ɗora? Akan wannan sarki ne ko akan wancan na farko? Eh? Akan wancan ainihin na farko, fa ba'duhum talaba al-amra li nafsihi ko? To wa ba'duhum, wasun su zo kuwa ishtabaha al-amru, al'amari ya gwalgwale masa, bai san ya zai bai sa al'amru alaihi. Wara'a li talibid dunya mutabi'an, sai ya ga mai neman duniyan can a yana da mabiya. Fa qalladahu, sai kama koyi da shi. Wa baya aku. Ai ka san duk wanda i zagin kasuwa ya san da wanda yake. Mu ba za a zo ana buɗe mana ido ana mana kaza maganan banza, mun san asalin mutum. Kaga da wanda yake, da wanda yake. Wa qassara fi nazarihi, ma'ana shi wannan nabi inda yake ba da ya ce ya takaita tunaninsa. Fa khafiya alaihi alhaqu, shikenan kuwa sakamakon haka gaskiya sai ta ɓoye masa. Fastahaqqal mu'akhadha, daga nan ya cancanci kamu min Allah, ya cancanci zunubi daga Allah, bi ta'il haqqi li ghairihi, don ya ɗauki gaskiya ya ba wa nasa. Li ghairi mustahiqihi bi sababi ihmalihi nazara. Don na ganin za a tsaya ko? Dukkanin maganan waye? Gobe ma kanta za a.